Ni da abokin mahaifina.
Littafi na 41.
Hasken rana da ya haske min idanu ne ya katse min daddaɗar bacci mai cike da natsuwa da nake yi. Na buɗe idanuna a hankali na sauke akan agogon ƙarfe 9:15. Na maida dubana zuwa ga curtain ɗin ɗakin waɗanda aka ɗaga sama. Hakan ya ba haske da zafin rana damar leƙowa ta cikin manyan window ɗin ɗakin. Abbu baya kan gadon, kuma na san da ƙyar idan yana toilet ko ina ya shiga. Na tashi a hankali na nufi tagar da niyyar rufewa. Wani ɗan guntun murmushi ya kuɓuce min lokacin da na yi tozali da terrace garden a bayan ɗakin. Shuke-shuken rose ɗin different flower and plant ne waɗanda suka ƙawata wajen matuƙa. Ga wooden couch nan mai raga-raga kamar an yi saƙa a tsakiyar wajen inda zaka zauna ka huta. Na ja numfashi na shaƙi ƙamshin furannin har ina lumshe idanu. Sai da na gaji da tsayuwa sannan na saki curtain ɗin. Komawa na yi na yaye zanin gadon. Na je ɗakina na ɗauko wani na dawo na shimfiɗa shi, kuma ɗayan na jefa a cikin washing machine na shanya shi a nan cikin toilet ɗin wayan da aka tanada musamman for laundry. Kayana na tarkata na wuce ɗakina. Na jiyo motsi a cikin amma ban leƙa ba. Ruwa na tara mai ɗumi na shiga na ƙara gasa jikina don har lokacin ina jin zafin wajen. Na ɗauro babban towel a jikina na fito na zauna a gaban dressing mirror na yi goge-goge da shafe-shafe. Kwalliyata na yi kamar yadda ta zame min al'ada. Na fesa turaruka masu ƙamshi mai kwantar da hankali. Jiya na ga Anty Shafa tana jefo su a kan dresser ɗin. Na san idan ita ta san min tunda Arabian perfumes ne, ita kuwa yawanci irin turarukan da take amfani da su kenan. Ƙofar ɗakin aka turo aka shigo. Cikin sakan ɗaya na juyo na kalli wanda ya shigo, na maida kaina ƙasa na duƙunƙune a tsakiyar cinyoyina. Ya taho a hankali har ya iso gare ni, kaina ya ɗago ni shi in kalle shi, amma na jimƙe idanuwana. Murmushi mai sauti, "Yau kuma a haka za mu gaisa, baby?" Na yi shiru ina ƙoƙarin janye fuskata amma ya ƙi bani damar hakan. Sai ma miƙar da ni tsaye da yayi ya kalmashe ni a cikin jikinsa, ya ɗora haɓar akan gashin kaina ya ce, "Babu gaisuwa ne yau?" Kaina na kan ƙirjin shi na girgiza alamun a'a. Kaina ya sake ɗagowa, na yi saurin ƙara rufe idanuna. Peck na ji ya bani a kunci da leɓe na kafin ya sake ni gaba ɗaya. "It is okay, na fahimta kunyata ake ji ko? Yanzu zan fita a ɗakin. Ki sauri ki shirya ki zo muyi breakfast. Yau da kaina na tattara hannun riga ta na haɗa miki breakfast." Idanu suka yi wa cikin rashin sanin na yi hakan da tsananin mamaki. Dariya yayi tare da ɗan jan hanci na. "Thank goodness ni na haɗa breakfast now. Yi sauri ki zo mu ci kafin ya huce, ko in zo in shirya ki da kaina?" Wayyo! Na yi saurin girgiza kaina. Yayi ‘yar dariya ya fita. Wardrobe na buɗe na ciro wani tausassan yadi ruwan madara. Riga ne da skirt na saka, na lalubi slippers mai laushi na zura tare da yafa ɗankwali a kaina da yake babba ne ya fita. Na zauna akan kujera yana duba waya. Ina fitowa ya tashi tsaye tare da wucewa wajen dining, nima na bi bayan shi. Kujera ya ja min na zauna a ɗarare, shi ma ya ja ya kusa da ni ya zauna. Kwalin kula ɗaya ce a waje, sai flask na ruwan zafi da cup da kayan shayi. Na haɗa mana tea tare da ɗaukar plate ya buɗe kular ya juyo abun. Nayi shagara da baki ina ƙoƙarin tantance abin da yake gabana. What did you expect? Ƙonanniyar wainar ƙwai ce tayi baƙin ƙirin da ita. Ya sa fork ya yanko kaɗan ya kai bakin shi kamar mai tasting ya ce, "Kar ki samu da baƙin da tayi fa." Bata yi komi ba. A sanyaye na ɗauki fork ɗin ina kwaikwayon yadda yayi. Abu na farko da ya fara ratsa min harshe shine ɗan banzan gishiri, sai kuma ɗacin ƙonewar da tayi ya biyo baya. Ganin yana kallo na yasa na takura tun kafin na haɗiye ƙwan. Take zuciyata ta tashi ya ɗago min gira. Ya na dage tun ƙarfina ƙaƙaro yaƙenta tare da mishi alamun good. Yayi murmushi. Wata na sake cirowa na kai baki. Wannan karon na jima a bakina kafin in iya haɗiye ta. Na jiyo kofin shayin na fara sipping. Gashi Gani ba gwanar shan shayi da madara bace. Shi kanshi da ya kai loma ta biyu, gani na yi ya dakata yana kallo kamar gishiri yayi yawa ko? Nace "Um." Ya ƙara kai ta uku bakin shi. Na bi shi da kallo, tsigar jikina har tashi tayi. Ba shiri ya furzar da ita, ya lalubi kofin tea ya kora da shi. Kallo na yayi yace, "Sorry baby, ko zaki zama mana wani mu ci? Da alamu na manta yadda ake girki ko? Dan na jima ban yi ba." Kamar jira nake na tashi na haɗa kan kayan na nufi kitchen store ɗinmu na shaƙare yake da kayan masarufi wanda na san ƙila zai iya ɗaukar mu shekaru kafin mu ci rabin kayan. Murmushi kawai na tare da girgiza kai. Daddy. Cikin mintuna 30 na gama soya chip da plantain, na yi vegetable sauce, na duƙa na kai mana muka yi break. Na tashi na buɗe kayan waje guda, Abu ya biyo ni da wasu. Na ajiye kayan tare da juyowa da sauri Abu ya riƙo hannuna. Ban kalle shi ba, na sadda kaina ƙasa. Yace, "Are you okay, Nafisa?" Na gyaɗa mishi kai. A hankali yace, "Please ki daina jin kunya na haka baby. Kin riga da kin zama ni kamar yadda na zama ke. I need you to be free, frank and comfortable idan muna tare. Bana jin daɗin hakan da kike." Na gyaɗa mishi kai. Yace, "No, amsa min da bakinki." Na ɗaga bakin da ƙyar nace, "To." Ya kai bakin shi kan nawa ya ɗan tsotsi leɓen nawa kafin ya ɗago yana murmushi. "That's you baby. Zan fita yanzu, me zan kawo miki?" Nace, "Babu komai." Yace, "Ko ki kunna kallo ko ki shiga ɗaki na da study room, akwai kayan exercise, ko kuma just anything so that you won't be boring, don zan ɗan jima sai na dawo." Nace, "To, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Yace, "Amin." Bayan ya bani peck a goshi, ni kuma na fara wanke kayan da muka karya da su. Yinin rana a kiraye-kirayen waya da chatting na yi shi, babu wanda ya leƙo gidan, kamar yadda ban ga kiran kowa a wayana ba sai na Abu. Ya tambaye ni me nake yi lokacin ina study room ɗin shi bayan na gama gyaran ɗakin shi da nawa dama gidan gaba ɗaya. Sai kuwa Anty Shafa bata kira bayan rana ta ɗaga sosai, tana sanar da ni a ranar da dare za ta fi jirgi ta koma gida. Na mata godiya game da alkhairin a gare ni. Mu kuma muka yi sallama da ita, ita ma tana jaddada min in fa dinga shiga ruwan zafi, har na ji kunya ta kama ni. Daga nan na ci gaba da gudanar da harkokina. Abu bai shigo gida ba sai bayan la'asar, sai lokacin na yi lunch, ko in ce mun yi ba. Ba laifi na ɗan sake da shi har ba wani feeling irin na aji, sai 'yar kunya wadda ita ma kafin dare yayi na neme ta na rasa. Don't that I care, just ni fa duk abin da zai saka Abu na cikin farin ciki shi nake ainun. Yayin da ya ce shi fa kunyar nan ta dame shi, don haka na jefar kwandon shara. Ranar ma a ɗakin shi na tarar da shi bisa umarnin shi. Bayan na wanka na wadata jikina da turare, ya mana light up tare da jana jikin jikinsa ya fara laluba ta. At first shiru yayi, but lokacin da na ji hannun shi akan ƙirjina and things started becoming steamy, sai na yi sauri ya janye bakina daga cikin nashi. Jikina ya 'yar rawa saboda tuno wahalar daren jiya. A hankali na ce, "Abba, ban warke ba fa." Muryar shi was hoarse and low at the same time ya ce, "I know. Babu abin da zan miki baby, just a good night kiss." Sai da ya gama samun nutsuwar shi ta hanyar good night kiss kamar yadda ya ce, sannan ya yi cuddling ɗin a cikin jikin shi, kanshi a tsakiyar ƙirjina. Barci mai daɗi ya ɗauke mu. Ranar kam ya ɗaga min ƙafa, wadda ya biyo bayana kuma bayan ta kuwa ya ƙi ɗaga ƙafar despite magiyata da kukan shagwaɓa, waɗanda daga baya na fahimci cewar su suka ƙara ƙarfafa mishi gwiwa ma ranar da ta biyo baya ma. Haka and the day after that soon na zama gogaggiya kuma expert a cikin sabuwar rayuwa da Abu ya buɗe min ƙofar ƙarfafa rayuwar aurenmu ta hanyar girmama juna da shimfiɗar kyakkyawar kuma tsaftatacciyar rayuwar aure, kulawa da junanmu da tausasawa a ciki. 'Yan kwanakin kam duk wanda ya gan mu ya ga waɗanda suka kan ganiyar cin amarci don amarcin, amma still na ƙara yin fresh saboda kwanciyar hankali da na samu. Abu na kuwa yana ƙara ƙiba, jikinsa yana ƙara yin fresh. Ko ba komi na san daddaɗar girke-girken da nake mishi kaɗai sun isa sa shi yayi ƙiba. A kwana 2 da tarewa ta har ranar babu wanda ya leƙo gidanmu. Abu bai cika fita sosai ba. Ina zaune a safiyar rana a falo.
Sanye da wasu Pakistan riga da wando, so na gyara gashina ya kwanto har gadon bayana, yana ta sheƙi da ƙamshi. Gate na ji an buɗe, na yi murmushi, na san Abu ne ya dawo daga fitar da yayi. Na ƙarasa zamana ina fuskantar motar, yana shigowa na tare shi da murna. A bakin ƙofar ya tsaya shima yana murmushi, hannu ya miƙa min alamun in je. Babu musu na tashi na fara tafiya cikin jan hankali, ina jujjuya jikina kamar wadda take rawa ƙasa. Daurewa ya ƙarasa ya taka da sauri ya taho ni tare da rungumo ni sai da ya gama welcome kiss ɗin shi and stop, sannan ya umarce ni da in ɗauko hijabi, zai nuna min abu a waje. Na shiga ɗaki na saka na fita, na same shi yana jira na. Hannuna ya ja muka fita compound ɗin gidan. Dalla dalla motoci biyu, Land Rover Discovery fara da ja. Daga ganin su sabbi ne saboda yadda suka da sheƙi a cikin soft hasken ranar ta Alhamis. Ya miƙo min key guda biyu, cike da tsananin mamaki nake kallon su kafin in maida kallo na ga motoci. Da ƙyar na iya ƙoƙarin ƙaƙaro, "Waɗannan key ɗin fa, Abu?" Yayi murmushi, "Much like I grinning for you, baby." Na zaro idanuna cikin mamaki duka. Ya zagaya ta bayana tare da rungumo ni, wannan ya nuna min jar Rover ɗin, "It's from me." Wannan kuma ya nuna farar Discovery ɗin, "It's from you, Daddy." Nace, "That kuma?" Ya ɗaga kafaɗar shi, "Yanzun aka kawo ta daga can Kaduna. Sai da na faɗa mishi cewa na sai miki, amma ya ce shima tunda ya siya sai ki haɗa duka biyun kiyi amfani da su." Daddy, my dad, he is really he best. Ban faɗa mishi ba, amma already ya riga ya san irin motar da nake muradi. Na yi tsalle na juya tare da rataye hannayena a wuyan Abu ina dariya take nuna tsananin murna da godiya da nake mishi, duk da bakina bai furta ba. Ya miƙo min kumatun shi, ba ɓata lokaci na bashi peck a kumatun, peck ɗin da ya koma deep mouth of mouth French kiss in wind in another wind. Na tsinci kaina tsananin gada a tsakiyar gadon Abu, kayan sawa suna yin ko'ina a ɗakin. Later da yamma na kira Daddy na mishi godiya mota. "Haba uwata, bari mana, kar ki ɓata min rai. Meye abin godiya dan uba yayi wa ɗiyarsa abin da yake responsibility ɗin shi ne? Besides, saboda wa nake neman kuɗin idan ba ke ba, uwata? All I wish for you is to be happy, kin gane? Sannan zan turo miki da kuɗin sadakin ki ta account gobe insha Allah." Na yi saurin cewa, "Daddy, ka bar su a wajenka please." Yace, "A'a, ai haƙƙin ki ne, Nafisa, kuma ma ni bana son kuɗin ki." Nace.